Yanzu ka ji abin da kotu ta yau, ta ce abin da logon nan na littafi da aka yi. Ka san su masu kayan daɗi sun kai ƙara kotu, ai sun yi nasara ko?
Gaskiya ne.
Da suka yi nasara akan Kwankwasiya mai littafi. Ita kuma kotu ta tabbatar musu da cewa wannan littafi da wannan logo da aka yi sabo zance ne na wofi, ya zama zancen banza, in ji kotu.
Eh, ba na yi wake ba, na yi harawa ba.
Eh, waccan nasara dai ta masu kayan daɗi ta ƙara tabbata.
Daman ka faɗa.
Warai kuwa.
Ko dai kana duba ne, Alhaji Garba?
Ai a ji kan Shata.
Eh.
Ya ce maganin ciwon kai kafuno.
Kawai.
Yi maganin bakin cikin yan NPP mai littafi, barin yan NPP mai littafi.
Anya baka bugun ƙasa na Kausaji da Bayara?
Ba bugun ƙasa sai hange.
Daman fa ka ce da sani sai an waye gari Madugu ya rasa jam'iyya, kuma an ɗauko hanya.
Ai ba fara ma komai ma sai abu ya zo, ka san askin ya zo gaban goshi.
Wannan sau mun taɓa ne gara a buta, Alhaji Garba.
Wallahi yanzu rakiya ake, raka shi ake, so ake a kai shi bango kawai a matse shi.
Subhanallah.
Wallahi dan Kwankwasiya ya shaida, duk ran da ya sake bai ba jam'iyyar na ya da APC ba, haka za a dinga raka su ana lila su sai an je bango sannan a matse su.
Garba Kware ya zo da wasiya haɗi da siya kyauta cewa ina makafin Kwankwasiya masu tafiya ba ɗan jagora. Ya ce babu shakka kul wallahi kowa ya tsaya ya juya baya. Domin tafiya ta lalace, hanya ta ɓaci da mugun rami. Inda ya ce yanzu haka jam'iyyar NNPP mai littafi ta yi rashin sa'a a kotu da aka ce ko da ya koma a risina wajen Baba Ganduje a nemi yafiya a shiga jam'iyyar APC, ko kuma a yi noman tashi da kota a shekarar gona amma a ƙare a ma'auna.
Eh, ai an ba karar lada aka yi ba haka za a yi ta yi.
Eh.
Daga wannan guri a soke wannan guri, daga wancan guri a soke wancan guri.
In dai ba ƙarar lada aka yi ba.
Gare ku Kabiru, to yanzu ka ji abin da kotu ta yau, ta ce abin da logon nan na littafi da aka yi. Ba san su masu kayan daɗi sun kai ƙara kotu, ai sun yi nasara ko?
Gaskiya ne.
Da suka yi nasara akan Kwankwasiya mai littafi. Ita kuma kotu ta tabbatar musu da cewa wannan littafi da wannan logo da aka yi sabo zance ne na wofi, wacce mai kwando dai da kayan abarba da kayan lemu.
Ji nake za ka bani dama ma in karanta labarin kamar yadda ka turo.
Yau karanta min labarin.
Jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwaso ta yi rashin nasara a kotu.
To.
Wato tsaginsa na masu littafi wanda suka shigar suna ƙarar shugabancin da ta Boniface.
Haka yake, Kabiru.
Kuma wannan ƙara an shigar da ita ne ta hannun Ahmed Ajuji.
Haka yake, Kabiru.
Yayin da shi kuma alƙalin kotu mai shari'a MA Hassan ya ce kotun ba ta da hurumin wannan ɓata lokaci.
Ya zama zancen banza, in ji kotu.
Eh, ba na yi wake ba, na yi harawa ba.
Eh, waccan nasara dai ta masu kayan daɗi ta ƙara tabbata.
Daman ka faɗa.
Kwarai kuwa.
Ko dai kana duba ne, Alhaji Garba?
Ai a ji kan Shata.
Eh.
Ya ce maganin ciwon kai kafuno.
Kawai.
Yi maganin bakin cikin yan NPP mai littafi, barin yan NPP mai littafi.
Anya baka bugun ƙasa na Kausaji da Bayara?
Ba bugun ƙasa sai hange.
Daman fa ka ce da sani sai an waye gari Madugu ya rasa jam'iyya, kuma an ɗauko hanya.
Ai ba fara ma komai ma sai abu ya zo, ka san askin ya zo gaban goshi.
Wannan sau mun taɓa ne gara a buta, Alhaji Garba.
Wallahi yanzu rakiya ake, raka shi ake, so ake a kai shi bango kawai a matse shi.
Subhanallah.
Wallahi dan Kwankwasiya ya shaida, duk ran da ya sake bai ba jam'iyyar na ya da APC ba, haka za a dinga raka su ana lila su sai an je bango sannan a matse su.
Masu littafi suna ta munna suke da ƙasa.
Masu littafi sun ci nasara a da, kuma da sun ci ai muke musu murna ko?
A kwanaki ma na ji ana maka ba'a.
Ƙwarai kuwa.
Wai ka ɗau layin littafi kuma ba littafi ake ba.
Eh, haka aka ce.
To yanzu kana da sako ga Madugun bisa wannan al'amari?
Ina ba shawara da APC.
Yanda dai ga littafi baya cikin jaka, ga hadari da alama kuma ruwan marka marka ne.
Duk yaudara ce, ko hukumar zaɓe ma da ta ce logonsa yana nan a jam'iyya a cikin wani yaudara ce.
Kaga dai in littafi ya jike, alƙalami ba zai iya rubuta komai ba a kansa.
Yau na zai rubutu takarda ta ciki. Da ɗan gari ganganci ga bako ran sani, Kabiru.
Na baba mai abun mamaki.
Haka yake, Kabiru.
Sai kuma jarida ta gaba, in ka bada dama ita ma sai a karanta.
A don haka na tura maka, karanta ta.
Ka san ana ta cece kuce da kace na ce da kaceceniya. Ana ta cewa za a canza mataimakin shugaban ƙasa a shekara ta 2027. To yanzu dai a iya cewa babu batun sauya Kashin Shatima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa idan Allah ya kai mu shekara ta 2027.
Haka ne.
Kuma jam'iyyar APC ta ƙasa ta bakin daraktan watsa labarai Bala Ibrahim ya faɗa haka a gana wasa da jaridar Daily Trust kamar yadda ka turo.
Ai shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje ne ya ce ka ja hankalin mutanen Najeriya, na ji ana wani gunaguni. Ka yi kira gare su cewa kuma ka sanar da su cewa jam'iyyar APC in dai wadda muke riƙewa ce, Kashin Shatima muka sani a mataimakin shugaban ƙasa.
Wato 'yan bakin ciki sai su mutu.
Sai su mutu, shi kuma shugaban ƙasa Tinubu shi muka sani a ɗan takarar shugaban ƙasa.
Ba aro ba ɗani wannan kujera.
Eh, kaga duk wani shiki a gaya masa babu ƙofa.
A.
A da ai san zuciya ne irin na ɗan adam, ai ko da yaushe haka rayuwa take tafiya ai.
Babu rigima, babu hayaniya wannan mataimakin shugaban ƙasa fa.
Ware ba rigima ba hayaniya, ga kuma abubuwan da ake wa ƙasa, ga abubuwan da ake wa arewa ko?
Ko fa yana ƙoƙari yana kishin arewa nan fa.
Eh, ƙwarai, Kabiru.
Don wasu kwatamin in za su balle shi ke zuwa ya gyara datsi fa.
Shi ke tattara wasu abubuwan.
Ka san ai masoyi ne na Baba Ganduje shi ma.
Ai dan gidan Baba Ganduje ne.
Ana tare.
Kwarai ko, Kabiru, wannan zance ya daɗe da wucewa, Kabiru. Bari mu yi amfani da wannan dama mu yaba wa gwamnonin arewacin Najeriya ko? Ya yi magana da yawun gwamnonin arewa cewa mutanen da aka kashe a garin Iddo.
Kana nufin gwamnan jihar Gombe?
Gwamnan jihar Gombe, Malam Muhammadu Inuwa Yahaya.
Ya kamata fa ka ringa ba da kuɗin Laraba domin ana tuna ma karatu da yawa fa.
To ai laifinsu ne, su ne ba sa ba da maganin mantuwa. Ya fito ya gaya wa duniya cewa abin da aka yi wa mutanen nan 'yan jihar Kano a jihar Iddo ba za su yarda ba gwamnoni.
Allah saba iya fatan baki bane.
A'a, ba iya fatar baki bane, Kabiru.
Solo aka yi sallama ba a shigo gida ba, Alhaji Garba, aka koma.
Ko ba komai ai wannan ya taya ka janjabi, ai ya taya ka jaje ko?
Gaskiya ne, sallama ba ta warkar da ciwo amma tana da daɗi.
To muna ba gwamnonin arewa gaba ɗaya, amma dai kuma muna ƙara kira ga shi gwamnan Kano, tun da lalurar nan tasa ce, 'ya'yan nan nasa ne, ya fi kowa dagewa.
Ana can ana tabbatin karɓar gaisuwar sallah daga sarakunan caka.
Wannan ai zance ne na shiriri ta, malam. Ai wannan zance ne na shiriri ta, Kabiru, babu wannan zance.
Alhaji Garba na Baba mai abin mamaki.
Ai gaba ɗaya Kano yanzu muna cikin alhinin makoki.
To Allah ji kan Galadima.
Allah ji gan Baba Galadima.
Kotun ƙoli ta cire Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party, wato jam'iyyar nan ta Peter Obi.
Ai za mu karɓe a APC.
Wani ya ce a tambaye ka me ya faru, ko nan ma kun leƙa?
A'a, za mu karɓe su a APC.
An ce duk jam'in biyu kuke da fetur da kananzir kuna canza musu wuta ta ƙarƙashin ƙasa.
Wato su wani gajin haƙuri da su jam'iyyun nan, su baji suke gwamnati za su yi.
To yanzu a ce jam'iyya guda a sauke mata shugaba kuma kotun daga sai Allah isa.
Eh, tabbatar babu jam'iyyar kenan. Ai ran nan ka ce da ni Peter Obi na takara ko?
Eh.
Na ce maka wannan jam'iyya ai babu ita ma.
Subhanallah, to ga shugaba dai an markaɗe shi.
Zaɓe su. Ta cire shugaba kuma ya ciru.
Subhanallahi.
Shari'u ne ga sunan zuku-zuku a Najeriya, sai wanda ka ji.
Ka san wani ya ce a kiyaye ku a kiyaye Tinubu ba sauƙi.
A kiyaye rashin gaskiya dai.
To.
Eh, duk abin da yake faruwa rashin gaskiya ne yake haifar da wannan.
Ai an ce ku ta ƙarƙashin kuke zuwa ku binne rigima a cikin ku waje.
Mulki ai na Allah ne, Kabiru.
Shi yasa kuka ɗauko Wike ma kuka bashi minista mai tsoka domin ya haɗa muku rigima a PDP.
Na Allah ne, shi yake bada mulki ga wanda ya so, ya karɓe ga wanda ya so. Ita kuma siyasa ai kala kala ce, akwai ta gida, akwai ta waje, akwai ta daka, akwai ta kwar gida.
Wato ya kamata Peter Obi ya gane cewa da shi ake wannan tsari.
Eh, ai ko da soja yake haka siyasa take, akwai sojan ruwa, akwai na sama, akwai na ƙasa.
To.
Haka siyasa take, Kabiru.
To amma daidai lokacin da kake wannan kuma sai aka waye gari da takin Baba Ahmed.
Naji.
Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa ya aje mukaminsa.
Ai ka san gwamnati tana da wata kara.
Ba ka tsammanin watakila ko bai gamsu da yadda gwamnatin taku take tafiya ba?
Gwamnati tana da wata kara, bari in baka labari.
To ba ni, Alhaji Garba.
Ko dan albashinsa ba zai ajiye wannan mukamin ba.
To.
Ai in mutum ya danna laifi a gwamnati, in tana ƙaunarsa sai ta kira shi daka. Sai ta buɗe man littafi ta ce mai kai da wannan, mai kai da wannan, haka ake ko? In ya ɗaga hannu zai gwarma kuka, sai ta ce a'a, za mu yi ma alfarma guda ɗaya.
To fa.
Ka je ka ce ka sauka, ba za mu kore ka ba.
Haka kake nufin an yi?
A'a, haka ake ko ba haka ake yi ba?
Ban san ana haka ba, Alhaji Garba.
To yau na ga baka labari ana haka, ka ga yan ƙasa.
Dattijan arewa ne, watakila ya ga ba a tafiya daidai ne ya ce kware ya sauka kada a je a waye gari kima da mutuncinsa su zube.
Kabiru, sannan aka bashi ba yaban munna ba ne?
To ai kaga bana kusa.
An masa munna shine amsa an man munna.
To.
To yanzu muna masa jaje.
A'a, ji nake za ka yi masa munna.
A wannan Allah ya masa arziki ya rasa, ai sai kai majaje. In ya samu kai mar munna, in ya rasa kai majaje. Kabiru, ai zancen kenan.
Buhun kusa ne fa ba gamo aka ɗora mai ya ce a'a sauke ba zai iya ba.
Shi ya gaya maka?
A'a, kai mulki in kaga mutum ya gudu ai ya san ba daɗi.
Ni ba za a riba kin zance ma albasa ba, amma dai na san gwamnati takan ce shiga ɗaka ka je kai kukanka ka sauke mukami ka tafiyar ka.
A wannan gwamnatin da 'yan ƙasa ke cewa ba kwa tafiya daidai.
Su da suke ganin haka, daman daidai ai sai Allah, Kabiru.
An ce ma an yi na farko an yi na ƙarshe.
Allah ya kai mu, Kabiru.
Eh.
Ai da muna yin ta ake tana ɗaukewa. Kabiru, Allah ne yake bada mulki, mu je mu raka mu gani.
Majalisar shugabannin jam'iyyar SDP ta gargaɗi Malam Nasiru El Rufa'i wai ya kiyayi tsoma baki a sha'anin shugabancinta. Shugaban jam'iyyar SDP na jihar Lagos Femi Olayin ya ce ba za su canza take, launi ko tambari saboda bakin haure ba.
Kabiru, ai nan da kwana 2 ma za ka je rubuta takarda cewa ba su ba shi, kare sake zancen jam'iyyar su.
Wai ka ji mutum ya samu ƙaruwa amma ba ya sani, ban taɓa jin wannan tsari ba in ba a jam'iyya mai doki ba.
Ai kowanne gari akwai mai shi, Kabiru.
To.
Ba a Kaduna aka fara cewa ya bari ba?
A tun da aka ce jam'iyyar Yarabawa ce, nace Malam Nasiru El Rufa'i ya kai kansa gidan halaka.
To ya fada ta wanda yake so.
Eh, ai ita ga yana so ko?
Ya ɗan jam'iyyar mutanen Arewa ya san can dai ta ƙarƙashin ƙasa sai kun yi maganin su.
Ai Allah shi ne zamani, Kabiru, ka kiyaye zamani kuma ka kiyaye lokaci, kai amfani da lokaci kuma ka girmama lokaci.
Wato dai dawo jam'iyyar APC ita ce mafita a gare shi, na ga alama.
El ya fara karɓar hisabi.
Tun yanzu?
Tun yanzu.
To fa.
Da haka har zuwa rami kuma har mu binne shi sai ya gaba da babban hisabi.
Ya ba dai Alhaji Garba.
Ai ya sai ciniki ne na tashin hankali ya yi wannan dan abin da duk iri rigima ya tara a duniya, a nan zai baraka da su kuma.
To ana kallon shi ne gishirin tafiyar jam'iyyar ma a wannan ƙarni, a ce ana masa gori.
Dama ka tara kuɗin ka kaki taimakon marasa lafiya a asibiti, kaki taimakon gajiyayyu, kaki taimakon marayu, sai kai ka zama mara lafiyan, ka zama maraya.
Subhanallah.
Eh, sai kuma ka ɗau kuɗin ka mika a cuta.
Kuma likita ya karɓa ba godiya ba na gode.
Eh, ba godiya ba, ana yanka ka kana na gode.
Subhanallah. A karɓi kuɗin ma shi zai ce ya gode.
Yi da ba da kuɗin a zabga mawuka kuma ya ce na gode, na samu sauƙi.
To ga wata almara kuma sabuwa daldal a leda.
Me ya faru, Kabiru?
Ka san shugaban sojoji ya ce a gaya Turji ya kusa bakuntar lahira.
Eh. Haka yake, Kabiru.
Amma ka kalli wannan kalamai, Alhaji Garba.
Soja ya fusata.
Eh.
Allah kiyaye hanya, kawai addu'a za mu yi.
Ha ba Alhaji Garba.
To soja ya fusata ya bada lokaci, wani za ka mutu ba sai ka fito ma ka mutu ka huta ba.
Ka Alhaji Garba.
Kai ka san soja kuwa?
Ba ka tsammanin irin kalaman nan ne na burga.
Ka bar soja kawai, muna nan muna musu addu'a, Allah kiyaye hanya.
Bello Turji.
To.
Batun ya ɗaya Turji ya ƙare kenan.
Ai da ba ruwanka da shi kai. Ni ma ba ruwana da shi, ka bari da sojan Najeriya. Ai muna godiya ga minista Matawalle, ga minista Badaru. Da shugaban sojoji na ɗan Kaduna, Christopher Musa. Muna jinjina musu.
Sosai ma kuwa.
Soja ga wuta ga yaƙi.
Soja marmari daga nesa.
Soja marmari daga nesa.
A ya kamata mai girma Christopher wata rana a kira ka a ce da kai za a je daji.
A kar a kai ni.
Dan me?
In sun nemi gudunmawa dai zan ce akwai ka.
A ba Alhaji Garba, ai na kwana biyu.
Ai ni ma na fi ka kwana biyu.
Eh, ai ni in ka gani da kayan agaji.
Ko ba komai ka gane wa idan ka ai ko.
Kai Alhaji Garba, zan ba da labari daga nesa dai a gaya mu in faɗa.
Maimakon jarida ka ga mu gani kar da gar.
Na baba mai abun mamaki, ina baba namu ka ce ya sauka.
Ya sauka in Allah yadda.
Yau dai na fara kirge kwana ɗaya a Najeriya.
Eh, haka yake, Kabiru.
Idan aka yi sati na san tsaraba bata zo ba, to na san ta ƙare ba a zo da ni ba.
Kabiru, Allah ya ɗora ka kan tsaraba.
Na baba mai abun mamaki, da me za a rufe mana?
Alhamdulillah Kabiru, muna yaba dukkan shugabannin nan da irin gwagwarmayar da ake ko. Ko ba komai dai abubuwa kullum suna tafiya yadda ya kamata.
Gaskiya.
Ko muna ƙara godiya ta musamman ga su 'yan kasuwa, yadda aka buga aka yi lafiya aka gama lafiya, wannan wata na azumi ya zama an yi hisanin alin da daɗi.
Da kake magana 'yan kasuwa, na turo maka wani bidiyo, ban sani ba ko ka buɗe.
Na buɗe, na ga abin da na gani, wannan mai magana da yawun 'yan kasuwa yana ƙorafi.
Wani ɗan kasuwa ne yake Allah wadai da halin wasu 'yan kasuwa da suke son lalle sai kaya an da su ta kowace irin hanya.
Na gani Kabiru, ni ma na jinjina masa.
Gaskiya.
Kuma wannan al'amari sai mu barwa Allah.
Gaskiya dai kan abawa Allah ya fa jaya sun.
Allah ya taimaki Najeriya, ya taimaki shugabannin Najeriya, ya taimaki mu talakawan Najeriya. Allah ya tabbatar mana da tsaro.
Allah ya ba Najeriya shugaba na gari a shekara ta 2027.
Allah ya tabbatar mana da tsaro, ya ba mu shugabanci na gari.
Baka ansa tambaya ta bayo Alhaji Garba, kana zalla zalla.
Amin mana, amin, amin Kabiru.
Allah ya ba Najeriya shugaba na gari ko ba jam'iyyar APC ba ne.
Amin Kabiru, wani kaza ga?
A'a.
To da wani gilli kai magana, amin Kabiru, amin.
Na baba mai abin mamaki.
Amin Kabiru, Allah ya ansa addu'a.
Wani ya ce tsakanin Atiku, Peter Obi da Kwankwaso shugaban nan na gari yake.
Ai lokacin ba namu bane, na Allah ne.
Lokacin shi ne da wuya gani.
To lokacin shi da wuya gani, Kabiru.
Amma manyan nan sun san lokacin yana da wahala gani kuwa.
In wani ya je wani ba zai je ba.
Sai ka ga mutum fa da ya ci zaɓe ya fara lissafin zaɓen gaba, Alhaji Garba.
Shi yasa Allah ya hana shan giyar kwalaba.
Eh ba Alhaji Garba.
Ko ba giyar.